Daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi mi'raji da shi zuwa ga sama, ya ji wani ƙamshi mai daɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibrilu, sai ya gaya masa ƙamshin mai tsife wa 'yar Fir'auna gashi ne da 'ya'yanta yake tasowa. Wannan mata ta kasance tana aiki a fadan Fir'auna, tana tsefe wa 'yar Fir'auna gashinta, kuma ta yi imani da Annabi Musa alaihi salam, amma tana mai ɓoye imaninta. Wata rana ta zo tana aikinta na tsefe gashi wa 'yar Fir'auna, sai matacin da ake tsefe gashin sai ya faɗi, sai matar ta ce bismillah. Sai yarinyar ta ce, ya za ki kira wani baki kira babana ba? Sai matar ta ce, Ubangiji na da Ubangijin babanki shine Allah. Sai yarinyar ranta ya ɓaci ta ce, sai na gaya wa babana. Sai matar ta ce, ki gaya masa. Sai yarinyar ta gaya wa Fir'auna, ran shi ya ɓaci, ya ce yanzu a fada na za a samu wata wacce ba ta yi imani da ni ba, a zo min da ita gabana. Bayan an zo da ita gabansa, Fir'auna ya daka mata tsawa ya tambaye ta, sai ta ce, eh, ban yi imani da kai ba, Ubangiji na shine Allah. Fir'auna ransa ya ɓaci, kuma ta ƙara da cewa Ubangiji na shine wanda ya halicce ni, halicce ka, ya halicci talikai gaba ɗaya. Fir'auna da ya ji haka ransa ya ɓaci, ya ce lallai zan azabtar da ke. Fir'auna ya sa aka zo da wani gunki na saniya, aka haɗa wuta har sai da ya ja, aka sanya tafasasshen ruwan dalma a ciki. Ya sake tambayanta, wane ne Ubangijinki? Ta ce Allah. Aka ɗauki ɗanta aka jefa a ciki, aka zo da jaririn ɗanta. Hankalinta ya tashi, zuciyanta ta karaya, tana tunani ya za ta yi. Sai Allah ya buɗi bakin wannan yaro ya ce, ya ke mahaifiyata, azaban duniya ya fi sauƙi akan azaban lahira, ki haƙuri. Sai ƙarfin imanin matar nan ya ƙaru. Kafin ta jefa kanta a wannan narkakkiyar dalma, sai ta roƙi Fir'auna wani alfarma. Ta ce da shi, ina roƙon bayan na rididdige a cikin wannan tafasasshen dalma, ka haɗa ƙashina da na yarana guri guda a binne mu. Fir'auna ya ce ya ji. Nan take ta yi tsalle ta faɗa cikin wannan tafasasshen dalma da kanta. Allahu akbar. Take warin ƙonewansu ya game ko ina a wannan lokaci, sai Allah ya musanya wannan wari da tsananin ƙamshi. Haka Allah yake lamarinsa, yana sakankawa mutanen kirki a duniya da lahira da mafificin lada. Ta tsira ta rabauta, Fir'auna kuma ya yi asara.